Hadisi na tara, an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira. Kaga mun yi kunya da namiji, mun yi kunya da mace, yanzu ga kunya da dabba. Zaka kan ana cewa baban komai ma, in ma rikici gare kana samun baban rudu. Yanzu ce kai kunya kada an ce baban rudu a gane kai ne kawai. Don haka dai kunya shine abin da aka ce baban wane ko ba maman wane. Don haka mun yi muka fara yi ma an Abi Hafsin ko baban Hafsin. Sannan kaga shi ma Hafsin akan cewa ƙaramin zaki, kun ga shi ma dabba ne. Sannan mun yi an Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman. Sannan mun yi Abi Ruqayya, baban Ruqayya mace. Yanzu ga mun dabba, Abi Huraira, baban ƴar ƙaramin Musa. Ina tare da Musa ko da yaushe inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa inda da Musa ta yake ina mulazama, sai Annabi ya kira shi Abu Huraira. Mi suna ne? Suna ne Abdurrahman bin Sakhar. Don haka zaka ce an Abi Huraira ta Abdurrahman ibn Sakhar. Don an Abi Huraira ta Abdurrahman ibn Sakhar. Suna Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar, haka suna ne Abdurrahman ibn Sakhar. Don haka ya ce an Abi Huraira ta, an kabo daga Abu Huraira, a sunan shi Abdurrahman ibn Sakhr. Abdurrahman ibn Sakhr qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, duk abin da ni hane ku ku nisance shi. Yanzu ku kiyaye saƙon wannan hadisin. Annabi yake cewa duk abin da ni hane ku, dama musulunci abubuwa guda biyu ne, da abubuwan da aka umurta ka yi da wanda aka hana ka yi, shikenan kawai. Dama musulunci menene musulunci? Ka yi sallah, an umurce ka yi sallah. Ka shaida ba abin da ya cancanta abota mana gaskiya sai sallah, an umurce ka ka yi. Ka yi zakka, an umurce ka. Ka yi azumi, an umurce ka. Ka yi aikin hajji, kaga duk wannan umurni ne. Ka faɗi gaskiya, an umurce ka. Ta sai kuma hani, kakka sha giya, kakka yi sata, kakka yi zina, kakka yi kashe mutum, kakka yi giba. Dama musulunci daga kayi kakka yi. To yanzu za mu diba mu gani shin da kayi da kakkai wafi ƙarfi. Shi wannan hadisin zai karantar da mu. Annabi sun ce ma na haitukum anhu, duk abin da ni hana ku fashtanibuhu, ku nisance shi kawai, ku nisance shi. Da na ce kakkai kakkai, haka annabi ya ce. Da musulunci ya ce kakkai, shari'a ta ce kakkai kakkai. Wa ma amartukum bihi, shi kuma abin da ni umurce ku ku yi, fa atu minhu mastata'tum, ku yi shi gurgurdan yadda kuka samu dama. Kaga hikima ta musulunci. Abinda aka hana ka kawai kakkai, babu wai ban samu dama ba, saboda shi abin da aka hana ka yi kowa na iya kamewa. Cewa kakkai sata, aka ce wallahi ban samu dama rashin yin sata ba, inda na ce wajen dukiya sai ga hannu na hito yaka ƙarya kake yi. Cewa kai kakkai giba, zaka ce wallahi da an zamna sai baki na iya buɗa kawai ya dinga giba, wallahi a'a, kana iya hana shi. Duk abin da aka hana ka kana iya hannuwa. A ce kakka sha giya, ce wallahi ban iya barin shan giya, ƙarya kake, kana iya bari. Da an ce annabi ya ce kakkai, babu wai in ka samu dama, a'a, ka bari kawai. Domin ba wani aiki aka kallafa ma, ce aka yi da kake zamanin nan ci gaba da zaman ka. Ka ce Allah ban iya sai na tashi na ce na yi sata, a'a. Ba na iya sai na zagewa ne, a'a. Amma abin da aka umurce ka shi akwai abin da baka iya yi. Yanzu an umurce mu yi aikin hajji, sai annabi ya ce liman istata ilaihi, sai wanda ya samu dama. An ce ai zakka, baka da dukiya baka iyawa. An ce ai sallah da tsaye, kafarka ka cika kare, baka iya tashi tsaye, sai ka yi zamne. Don shi annabi ya ce duk abin da ni umurce ku ku yi shi gwargwado yadda kuka samu dama. Don haka sallah an umurce ka yi tsaye baka iyawa, to izamne. Baka iyawa i kwance, saboda baka da lafiya. Ko wanda zamne yake sallah, ko wanda kwance yake yi. Zakka umurce kai baka da kuɗi ka bari. Azumi ya umurce ka kai, kayi wasu haila ta zo kin yi wasu sai ki bari sai daga baya ki ranka. Kayi wasu rashin lafiya ta zo sai ka bari daga baya ka ranka. Amma abin da aka ce kakkaci haramun, to baka cewa wallahi na ina kasa. Don shi yanzu muna da umarni da shari'a ta yi ayi abu da kuma hani da ta yi. In shari'a ta ce ka ayi abu, kawai ka ayi, babu wai baka samu dama ba, kowa yana iya kin yi. Duk abin da rashin yi ne kowa yana iyawa. Shan giya kowa na iya bari, zina, sata, kashe mutane kowa na iya bari. To amma abin da aka umurta a yi, wata ran baka iya yi gwargwadon yadda aka baka iya yi yadda ake so, sai a ce kai yadda ya samu. Don haka malamai suke cewa da ka yi sadaka da dinari 600, gar ka kame kanka daga cin dinari ɗaya na haram. Yanzu da ka anshi misali in aiki kake wanda aka baka cin hanci, da ka anshi cin hancin naira 1000, inda Allah in ka ba an sa cin hancin naira 1000, to ka fi lada bisa ga wanda ya sadakan naira 600,000. Saboda wani abin da aka ce ka bari ya fi ƙarfi bisa ga abin da aka ce ka yi. Don haka da ka je ka ce bari in sata kuɗi in zo in gina masallaci, kawa Allah wayo, ba a haka nan. Gara da ka yi sadaka ta abu Da yawa ga ka kame ɗan kaɗan wanda ke na halas ne. Don haka kakka bari haramta shigo ka, ya fi lada. Kame kanka ka haramta shigo ka ya fi lada bisa ga dinga ɗaukar dukiya kana raba mutane sadaka. Saboda kamewa kowa na iya kamewa, amma aikatawa an ce ayi yadda aka samu dama. Sai annabi ya ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, ku sani fa abin da ya halaka wa'anda aka gabaninku, kasaratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da sabaninsu ga annabawansu, yadda suke saba ma annabawansu, in annabawa suka ce su yi su ƙi, da kuma yawan tambaya. Don shi ba a son mutum ya dinga yawan tambaya abin da bai ji ba bai gani ba. Ba a son mutum ya dinga tambaya abin da bai ji ba bai gani ba, babu kyawu. Tambayoyi sun kasu kashi kashi, abin da baka sani ba na shari'a yana halatta ka tambaya, amma abin da yake kakale kakale ne, in an yi kaza fa, to in kaza fa, to in kaza fa, to wannan musulunci bai yarda da shi ba, kuma musulunci ba ya son shi. Kuma annabi sallallahu ya ce wannan shi ya halakar da waɗanda aka gabanin mu. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna taimai tambayoyi kafin a hana su, sai kasance komi tambaya su kai, sai annabi ya hasala, sai ya hawo minbari, sai ce duk wanda ya tambaya zan bashi ansa. Sai wani ya zo ya tambaye shi, ya ce ya rasulullah wa abba bana? Sai ce wani abbabanka? Dama shi ya tare da uwarka. Kaga akwai matsala kenan. Dan shi ba a son mutum yawan tambaya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi mun tuba, kowa a daina tambaya, a jaye tambaya. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku ne kuka imani, kada ku yi tambaya abubuwa, in fa kuka tambaya to za a ba ku ansa. Kaga akwai matsala, in fa kuka tambaya fa sai an ba ku ansa, kuma in ansa ta zo to za ta bata muku rai, za ka kasance ta kun tambayi abu an ba ku ansa ba wanda kuke so ba. Haka musulunci bai son yawan tambaya, to in kaza kaza ne. Yanzu da aka ce mu yi sallah azhar raka'a huɗu, inda raka'a biyu aka ce mu yi fa, ba a ce ku yi raka'a biyu ba, haka ba buƙatar wannan. Abin da ake buƙatar ka tambaya shine abin da ya shafi addinin ka wanda kake buƙatar ka sani yanzu. Baka da kuɗin zuwa aikin haji, babu wanda saka tambayoyi to aikin haji ya ake kaza ya ake kaza. Don haka zan fassara hadisin da sauri. Ana bi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr, an karbo daga Abu Huraira, suna ne Abdurrahman bin Sakhr. Don haka yanzu da an tambaye ka mi suna Abu Huraira, sunan shi Abdurrahman bin Sakhr. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma nahaitukum anhu, duk abin da ne hane ku fashtanibuhu, ku nisance shi. Don haka da an hana nisanta akai, babu wani magana. Wa ma amartukum bihi, duk abin da ni umarce ku ku yi, fatu minhu masadatum, ku zo ku aikata shi gurgurdun da kuka samu dama. Innama ahlaka allazina min qablikum, ku sani fa abin da ɗaya ya halaka wa'inda aka gabanin ku ne Yahudawa da Nasara, kasaratu masailihim, yawan tambayarsu. Allah ya ce ku yanke shanuwa, suka ce me launinta, me ita, me suka yi ta tambaya a cikin suratul Baqara, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Sai suka yi ta tambaya wace iri ne, ma launuha ma hiya safra'un faqu, aka ta zo musu da siffofinta da ƙarshe tambayoyinsu duk suka tambaya a ƙara musu. Shine an jami'a ce kasaratu masailihim waqtilafuhum, kana karanta waqtilafuhum ko waqtilafihim, dukkanin shi kace waqtilafuhum kai atafi akan kasaratu, in kace ikhtilafihim kai adabi akan masail. Don haka da sabanin su akan annabawansu, duk mai yawan tambaya shi abai aikatawa. Ya yi ta tambaya, ya yi ta tambaya, ya tambaya abin da ya auku da abin da bai auku, to yanzu inda kaza kaza ne, musulunci baya son haka. Rahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu ya shafe littafanmu. Gobe insha Allah za mu tashi hadisi na uku. Subhanakallahumma bihamdika, na 10. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.